'Yan Kannywood sun fara yi wa Rarara bore a wani bidiyo da aka ga da yawa daga cikin jarumai na Kannywood suna ta fitowa suna barranta kansu da wannan tafiya ta Triple R, wato Rarara. Tun da farko dai a cikin wani bidiyo da aka gabatar a wani taro na Triple R ɗin, inda Rarara ya umarci duk wani ɗan Kannywood da ya fito ya tallata tafiyar Tinubu. Sai dai da yawa daga cikin 'yan Kannywood ɗin sun fito sun yi bara'a ga wannan tafiya ta Rarara, inda suka nuna kamar ma cutarsu ake yi. Wasu daga cikinsu kuma sun nuna kawai kishin ƙasa ne ya sa su suka bar wannan tafiya ta Rarara, inda suka nuna baƙin ciki da irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya na rashin tsaro da kuma matsin tattalin arziki. Wanda a daidai wannan lokaci ne kuma Rararan yake bayar da wannan umarni na a tabbatar da cewa an tallata Tinubu a wannan zaɓe da za a yi na shekara ta 2027.
Ba ma yi wannan dusoki burutsu ne. Wai dan Allah 'yan fim ɗinmu gabaki ɗaya, dan Allah, wai mai Rarara ya mai da ku?
Bayan kuma wannan umarni ne 'yan fim ɗin suka fara fitowa suna nuna bara'arsu da wannan tafiya ta Triple R.
Umarnin Rarara babu ni a ciki, bata shafe ni ba, babu ni a ciki kuma ba zan yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah dukkanin mu 'yan Kannywood, kowa ya fito ya barranta kansa. Babu yadda za a mutane suna cikin musiba kuma a zo a ce wai an baku umarni. To iya wanda suke bayansa da su ke magana, ba mu ba. Kar wani ya ƙara cewa muna ciki.
Hamisu Lamido Iyantama shi ma ya bayyana ra'ayinsa akan wannan.
Roƙonsa ma yake yi. Ali Baba shine mai gidan Rarara. Ali Baba yawo yake a ƙasa. Rarara biloniya ne. Ina halacci yake a irin wayannan mutanen?
To da aka bada wancan miliyan 5 a cikin asusun.
Na rantse ma da Allah har yau ba bani ko kobo ba.
To.
Na rantse maka da girman Allah.
Ta ai ka ce asusun Afakallahu aka tura kuma a zargin
Afaka da na kira shi na ce shi Afa ka ne ma ya kira ni ya ce an turo miliyan 5 amma na tura ta account Rarara. Na ce saboda me? Ban san mu san waƙa ba ne? Ai da sai a zo a cire abin da zai kashe da na bidiyo da na waƙa da na costume da zai yi, in ma duk zai yi, mu shauran a bamu mu raba. Ni kuma a wajena, billahi allazi la ilaha illa huwa, Rarara bai isa in kira shi in ce ya bani kuɗi ba. Allah ya mun sutura. Daga gidan arziki na fito, ba daga gidan talauci na fito ba. Kowa ya san gidanmu a Kano, kuma kowa ya san tarihin waye mahaifin Hamisu Lamido Iyantama, daga wani dangi muka fito. Wallahi babu wanda ya isa a Kannywood in ce kai zo ka ban naira 1.
A'a, wannan kuma tun da haƙƙi
Ai haƙƙi ne wancan, shi nake ga ma shi din ma wannan haƙƙin wallahi bai isa in kira shi in ce ya bani ba, shi ya sani. Saboda haka a duniya na tsani Rarara saboda ba mai amana ba ne.
Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin ba ne, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi ba ne, ni mutunci na yafi kuɗi. Amma idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya a neman taro har da motoci da wasu abubuwan. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi. Yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji Triple R ta fita daga raina.
Da muka samu mai, aka ce za mu samu mai a hanyar Kano, an ce suna kwana. Sai muka dawo hotel, sai muka ce to bari mu magana shi president din Triple R.
Shi Dauda Kahutu Rarara kenan.